Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan labarin naku mai suna Zaman Period, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa, nake karanta muku a wannan tashar taku mai suna Taskar Hausa Novels. Kar ku manta dai masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya, yanzu za mu shiga cikin shirin kashi na 8. Kamar ƙiftawar ido ya cilla ta cikin ɗaki ya kulle, ya nufo ta, ta ja da baya da sauri, ya miƙa hannunsa ya cafki maƙoshinta ya ce, "Kina son sa har yanzu ko?" Idanunta a waje yana zubar da hawaye ta ce, "Ba laifinsa ba ne, ni ce nan na ja masa, na roƙe ka kada ka cutar da shi, ka ba shi damar ya fita a wannan ƙuntatacciyar rayuwar. Na san yanzu danginsa suna ta neman sa." Cije leɓensa ya faɗa saman gadon ya lumshe idonsa, zuciyarsa na ci gaba da bugawa, yana jin yajin kalaman Safwan a ƙasan zuciyarsa. Tabbas yaron ya taro wa kansa faɗan da ba zai iya ba. Da wannan tunanin ya miƙe ya finciko ta, ya manna ta a jikinsa, ya ɗora harshensa a kunnenta, ta lumshe idonta tana shan kuka ta ce, "Ina jin tsoron kada ka illata ni Yarima, kai ma shaida ne ba zan iya wa komanka ba, ka taimake ni in dai da gaske ne, ka bar ni na yi rayuwa daidai da ta mutane 'yan uwana." Dariya roƙon nata ya bashi, ya matse ta a jikinsa yana yi mata dariyar da ta sa ranta ya ƙara ɓaci, ya ce, "Jiya na ji ana neman ki a masana'antarku, suna ta cigiyarki tare da yabanki, za ku yi shooting wani series wai shi Mutum da Aljan, so ina so ki kasance a ciki. Duk da a baya na yi alkawarin kin daina wannan harka, amma zan bar ki ki saboda kin fi kowa rawar takawa a fim ɗin." Daɗi ne ya lulluɓe ta, ta yi wa Allah godiya, tana jin a ranta ta kusa kuɓuta daga wannan mugun zaman da suke yi. Jin shi ta yi a samanta abin da ya dawo da ita hayyacinta. Ya ɗora bakinsa saman nata yana sauke mata wani lafiyayyen kiss. Ta lumshe idonta tana ƙoƙarin janyewa a hankali. Sakin bakinta ya sanya hannunsa ya kama ƙasan bobs ɗinta ya ce, "Kullum idan muna tare kikan jaraba sa'arki ta son hana ni jin daɗina, amma ba ki iyawa. Shin hakan ba ya sa ki saduda ki sallama min ba?" Bata ce masa komai ba kuma bata daina ƙoƙarin ture shi ba. Har dai ya yi nasarar janye rigarta ya raba ta da komai, ya sanya hannunsa ya ɗaga ƙafarta ɗaya, ya ɗora yatsansa a axe ɗinta tare da gogawa kafin ya seta shi a ciki ya tura da ƙarfi. Haka ne ya sa ta sakin ƙara ta rirriƙe shi tana girgiza masa kai, inda shi kuma ya lumshe idonsa ya sake dannawa. Ya ci gaba da wasa da axe ɗinta tare da rankwafawa ya cafki na shanunta ya fara tsotsa a hankali kamar shan bebi, yana wani lumshe ido yana ci gaba da lugugwita ta tana hawaye. Ba wai daɗi ne ba ta ji ba, a'a, tana samun asalin gamsuwa da shi, sai dai kawai shi ɗin da ba ta so ba ta jin sa a ranta, sannan tana tsoron kasancewa da shi wuya yake bata ta wuce misali. Baya tausayinta, da dukkan ƙarfinsa yake kusantarta, yana mantawa ƙarfin ba ɗaya ba ne. Tana wannan tunanin ta ji ya sanya harshensa cikin balbo ɗinta yana lasa yana sauke wata ajiyar zuciya. Yana tsotse mata ruwan jikinta sarai, ya san ba ta son yake jima'i da ita, inda shi kuma yake matuƙar samun nagartacciyar gamsuwa idan ya kasance da ita. Daɗin daɗawa kuma ruwanta garɗi gare sa, hakan yake ƙara dulmiyar da shi da ba shi damar mantawa da komai idan ba ita ba. Shafa gurin yake yana ci gaba da murza nipple ɗinta, yana tura harshensa cikin tsukakken headquarter ɗinta. Sai shure-shure take tana yi masa magiyar ya ƙyale ta, hakan ba ƙaramin ƙona masa rai yake yi ba. Ai kuwa ya miƙe ya janyo ta, ya buɗe ƙafarta yana jan banana ɗinsa har ta yi tsayi sosai ta kumbura fiye da tunani da girma, ya yi murmushi, yau sai ya sa ta ta raina kanta ba shi ba. Yana gama wannan tunanin ya saita mata ita ya goga mata a saman belinta, ta saki ajiyar zuciya saboda wani mahaukacin daɗi da ta ji. Ya yi murmushi tare da kwantowa ya rufe ta ruf, ya sake gwale ta sosai ya ci gaba da danna mata banana, ta rirriƙe shi, jikinta ya ɗauki wata karkarwa. Gashi ya rufe mata baki da ƙirjinsa balle ta yi ihu, ai kuwa ya ringa yi mata yana nishi.
Ita kuma sai dukansa take yi tana kuka, azabar yau ta fi ta kullum. Ba da wasa yake yi mata ba, jin jarumarsa take yi a ƙirjinta inda shi kuma yake ƙara haƙiƙancewa yana gurzarta. Tun tana iya ƙoƙarin ƙwatar kanta har ƙarfinta ya ƙare, ya ringa juya ta son ransa yana gurnani yana nishi, har sai da hankalinta ya gushe ta ringa runtuma ihu. Ya yi saurin hura ƙofar iska, take ta rufe ruf, ya ci gaba da gashi yana nishi da gurnanin daɗi. Tun yamma ya fara, bai saurara mata ba sai talatainin dare. Shi ma ji ya yi zoben hannunsa yana motsi, alamun mahaifiyarsa na son magana da shi. Ɗaga ta yi, ya ɗauki tawul ya ɗaura a ƙugunsa, ya nufi inda yake samun magana da mahaifiyar tasa, ya zauna saman kujera yana goge gumi. Sai ga hoton surarta ya bayyana, ta yi masa murmushi ta ce, "Yaushe za ka gama yawon nan ka dawo gida ne?" Numfashi ya sauke ya ce, "Yanzu saboda wannan kika katse min daɗi na?" Zaro ido ta yi ta ce, "Ban san haka ba, da ban zo maka yanzu ba. Na matsu ka dawo gida ne." Lumshe idonsa ya ce, "Na kusa dawowa amma ni kaɗai. Ita akwai wani aiki da za ta yi." Saurin katse shi ta yi da cewa, "Kada ka fara, duk inda kake ku kasance tare. Idan za ka taho ku taho tare, idan kuma abin yana da mahimmanci to ka bi ta ku yi tare. Wannan ma ai sakarci ne, ko da yake baka sani ba ne. Mutane sun fi mu hatsabibanci, idan ka saki za su raba ka da ita ta ƙarfin tsiya, sannan ga cikinka da ka yi mata cikin kwanakin nan, ya za ka yi sakacin ruguza mana shirinmu na shekaru baya?" Sosai kalaman mahaifiyan nasa suka shige shi, ya juya ya dubi Hamdan, ya ga yadda take kwance kamar gawa, zuciyarsa ta buga da ƙarfi ya ce, "Okay, ina zuwa." Komawa ya ɗago ta ya shiga da ita bayi ya yi mata wanka, yana hura mata iska a kunnenta har ta dawo hayyacinta, ya zuba mata ido, ita ma shi take kallo. Ajiyar zuciya ya ɗago ta cak ya mayar da ita ya kwantar, shi ma ya yi wanka ya zo ya tayar da sallarsa da bai yi ba. Ita kam da ƙyar ta yi, ita ma ta sake kwanciya, zazzaɓi yana sakko mata. Abu ɗaya da yake ba ta mamaki, iya bin diddiginka da ƙwaƙularka ba za ka taɓa ganewa Yarima Hamdan ba. Ba mutum ba ne sak, saboda komansa yana yin daidai da na mutane, ita kaɗai ce take da masaniyar haka, sai makusantansa, sai Safwan shi ma don ya so ya sani ne. Tana jinsa ya ɗauki layin da zai sada shi da ma'aikatan otal ɗin ya kira su. Suka zo da gaggawa suka duba ta sosai, suka ɗago suka kalle suka ce, "Zazzaɓi ne mai zafi yake damunta, sai kuma shigar bebi." Murmushi ya ce, "Na san da wannan, bayan shifa." Kallonsa likita ya ce, "Ya aka yi kasan da shigar cikin sati 2?" Dariya abun ya ba wa Yarima Hamdan. Ya dafa shi ya ce, "Tun ranar da zan yi shi na san zai zo. Kada ka damu da son sanin komai, ka je kawai, na gode." Juyawa ya shige ɗakin ya bar likitan da sakakken baki, ya jima yana juya kalaman Yarima Hamdan kafin ya iya jan ƙafarsa ya fice. Suka yi karo da Safwan da ke ƙoƙarin shiga, suka kalli juna ba tare da wani ya ce da wani ƙala ba. Shi kuwa Yarima Hamdan zuba mata ido ya cike da tausayawa, zuwa yanzu tausayi take basa, gashi tafiya ta same shi ta gaggawa, dole zai tafi ya bar ta anan kafin ya dawo. Da wannan tunanin ya kwanta kusa da ita ya gyara ta, bacci ya ɗauke su. Washe gari ya riga ta tashi ya yi sallah, sannan ya tashe ta ita ma ta yi. Ya matso gabanta ya tsugunna ya ce, "Zan je Indiya, mahaifina yana son ganina cikin gaggawa. Na san kiran a kanki ne. Ki kula da kanki Hamdan, amana na bar miki kanki. Babana ya kasance sarki ne a yankin Darfur, kuma bil'adama ne kamar ki, kuma aboki ne wa kakanki. Kada ki yi yunƙurin guduwa, za ki sha wahala. Still akwai cikina a jikinki. Ki kula min da kanki, idan wani abu ya faru, wallahi zan gigita duniyarki." Tunda ya fara maganar har ya gama bata ce masa kanzil ba, ya sunkuyo ya sa harshensa, ya lashe hawayen ya ce, "Kuka kuma me na kukan? Ni ne fa ba wani ba, ki daina, ba na so. Ina rayuwa daidai da ke ne Hamdan, ki kulan min da kanki da bebinmu." Yana faɗin haka ya dafa cikinta, kawai sai ta neme shi ta rasa. Ta firgita ainin don har miƙewa ta yi kafin ta saita nutsuwarta, ta miƙe ta canza kayanta ta fito falon ta zauna tare da buga uban tagumi. Ji ta an janye hannunta ta ɗago da sauri, ganin Safuwa ne ya sa ta saurin faɗawa jikinsa, ta rushe da kuka tana shafa bayansa ta ce, "Bai yi maka komai ba Safuwan, ka gudu don Allah, ka gudu, ya tafi baya nan." Rufe mata baki yana girgiza kai ya ce, Me amfanin guduwa bayan ke baki da ikon guduwa? Hamdam, ni kaina ya gama kullewa, na kasa gane komai game da alaƙar ku da wannan bawan Allah. Iyakar sani na babu yanda za a yi tarayyar nan ta yiwu tsakanin mutum da aljan. Hamdan, ki yi wa Allah ki fitar da ni zulumi, zuciyata tana cikin mawuyacin hali fa. Sake shigewa ta yi jikinsa tana ci gaba da kukanta, tana shafa kansa ta ce, ban san komai ba sai abin da nake yawan gani a mafarkina, sai kuma abin da mariƙiyata ta sanar da ni kafin rasuwarta. Safuwan, rayuwata tana cikin garari, wallahi a nan ɗin matsira na samu, kuma nan da sauƙin rayuwa fiye da hannun da na fito da kuma wanda zan iya faɗawa idan na bar shi. Safwan, akwai ruɗani cikin rayuwata, akwai matsaloli da asalinsu ba ni na haifarwa da kaina su ba, ban san ta ina suka samu har suke bibiya ta ba. Kukan da ya ci ta ne ya sa ta katse bayanin nata, inda shi kuma ya ɗaga ta cak ya nufi ɗakinta da ita, ya kwantar da ita yana ƙoƙarin kwanciya kusa da ita. Ta yi saurin miƙewa tare da cewa, kada ka fara Safwan, na yi gurɓatar da idan ka sake wani abu ya shiga tsakaninmu da kai za ka iya rasa rayuwarka. Ni ba mutum ba ce kamar yadda kake tunani. Wata zabura Safwan ya yi baya da sauri, ta sake fashewa da kuka ta ce, na san haka za ta faru, shi yasa duk wanda ya tambaye ni wani abu game da ni nake ƙin sanar da shi. Ya zan yi haka son zuciya ya zaɓa min. Safwan, tabbas babu ƙaddara a cikin ƙuncin rayuwata. Duk da na kasance musulma, amma ban yarda da ƙaddara ba a wannan bigiran. Ina da burin ɗaukar fansa akan duk wanda ya yi sanadin jefa rayuwata cikin hatsarin nan. Ba ni da fawa da ƙarfi kamar na sauran wanda suka kasance cakuɗe irina, kuma ni ba su bar ni a jinsi ɗaya kamar ka ba. Me yasa iyayena suka haife ni suka wofintar da ni da rayuwata? A ɗan tsorace ya matsa gabanta, ya sanya hannu ya ɗago ta tare da ɗaukar tishu ya fara share mata hawayenta ya ce, ki bar kukan nan haka, ki yi min bayani Hamdan, na yi miki alkawarin zan kasance tare da ke a kowane yanayi, daɗi ko akasin haka. Sake shigewa ta yi jikinsa ta ce, kada ka yi alkawarin da ba za ka iya cikawa ba Safwan, dole ka bar ni saboda kasancewarka dai kamar ka ƙirge wa'adin kwanakinka ne. Kallon ta yi ta ɗago, ita ma ta kalle shi tare da miƙewa ta ce, shekaru 50 da suka wuce an yi wani zaman da ƙila bai zo muku nan ba, ya tsaya ne a yankin Afirka ta Kudu zuwa Ghana da Burkina Faso. Abubuwa sun lalace sun yi tsananin da jama'ar wannan yankuna suka shiga halin ni'yasu da ƙaƙanikaye. Ba komai ne ya janyo musu shiga wannan ƙangi ba sai son duniya da son tara dukiya, wanda hakan ya ja su ga faɗawa tarkon tsaface-tsaface da sihirce-sihirce. Idan ana maganar tsafi da sihiri, to duniyar shaiɗanun aljanu tana gaba-gaba wajen ƙulluwar komai da jefa duniyar bil'adama cikin garari. Tabbas hakan ce ta faru da yankin su mahaifina, wanda suka kasance masu ɗabi'ar bautar tsafi. Wani ƙaramin yanki ne a ƙasar Ghana da ake kira Fitar. Mahaifina wanda ya kasance ɗa ne a gurin sarkin wannan alƙarya ta Fitar mai suna Haisam, ya kasance mutum mai tsananin son mulki da dukiya. Hakan ta sa ya yi nisa sosai wajen wannan muguwar ɗabi'ar tasu ta tsafi, inda baya jin komai don ya kashe mutum akan biyan buƙatarsa. Hakan ce ta yi masa jagora ya zama gagarabadau uban matsafa, wanda ba yankin Fitar ba, hatta masarautar da ke jagorancin ƙasarsu baki ɗaya tana tsoron shi, tana shakkar shiga sharafinsa. Inda dangantaka tsakaninsa da mahaifinsa ta yi tsami domin kullum kujerar tsohonsa yake hari, shi kuma ya kasance shi ne ɗa na biyar a wannan masarautar. Bayan haka ma shi ba ɗan mata ba ne, ɗan baiwa ne. Haka ne ta ba wa mahaifina dama ya fantsama neman sa'ar tsafi. Babu dare babu rana a burinsa na sai ya mulki wannan gari nasu. Kullum lokaci ƙure masa yake kuma kullum ƙara buri yake. Wata rana da ta kasance ranar sa'arsa kuma ranar rashin sa'arsa, yana kwance a ɗakinsa yana ta saƙawa da warwarewa. Kawai sai ya ji dirar abu kamar faɗuwar dutse a bayansa. Ya tsorata ainin, amma da ke namijin gaske ne sai ya dake ya ci gaba da bin inda motsin yake da kallo har zuwa wani lokaci da wani duhu ya mamaye ɗakin. Baƙin duhun na gaban a kwatanta wanda ya haddasa wa Yarima Haisam laliban makunnar fitila. Kafin ya ida kai hannunsa sai ya ga ɗakin ya yi haske, ya sauke ajiyar zuciya yana mai duban abin da ke ƙoƙarin kawo masa wargi cikin daularsa. Mamaki ne ya cika shi ganin wani gajeren aljani baƙiƙirin ya gurfana gabansa.
Risinawa ya cikin alamun girmamawa ya ce, "Tuba nake ya kai wannan gagararren bani Adama, hakika kira ya ishe ni daga shugaba Hudar, inda ya umarce ni da na yi gaggawa wajen zuwa na ɗauko ka daga wannan duniya, na kawo ka duniyarmu ta shaiɗanun aljanu, inda a nan ne za ka samu cikar burinka na zama sarkin wannan hatsabibiyar masarautar ta fitar." Jin wannan kyakkyawan albishir ya sa mahaifina bai yi wata wata ba a wannan yammaci, ya bi aljani Iya'ul. Sun yi tafiya mai tsayi cikin duhun dare, wai a haka ma don an ɗaure musu tsayin dajin ne. Sannan suka isa wata babbar daula da ke kusa da ƙasar China, inda aka shigar da mahaifina ya gurfana gaban shugaban hatsabiban matsafan duniya, wato Hundar. Ko da ganin Haisam sai Hundar ya kece da dariya, ya miƙe yana tafa hannu yana cewa, "Barka, barka, barka da zuwa ya kai wannan zakakurin ɗan sarki. Tabbas haƙa yana dab da cimma ruwa, matuƙar kai biyayya ga umarninmu, kai ne za ka zauna a wannan tsafaffiyar karaga ta masarautarku wacce kowa yake haƙonta. Ka yi sani a yanda aka yi yarjejeniya da dodon tsafin masarautarku shi ne, kai ba za ka yi sarauta ba saboda kai ɗin ba ɗan mata ba ne, ɗan baiwa ne. Ba iya kai kaɗai ba, a cikin 'ya'yan matan ma guda ɗaya aka ware ake so ya yi sarautar. Matuƙar ba shi babu mai zama a wannan kujerar. Saboda haka ka tsaya ka ji sharaɗina, kuma dole ne ka bi. Idan ba haka ba ni mai iya sheƙe ka ne, burinka bai cika ba, biyu babu." Ha ha ha, ya sake kwashewa da dariya. Sosai Haisam ya shiga ruɗani tare da zama domin karanta masa hanyar cikar burinsa. Bayan aljani Hundar ya gama ƙare masa kallo ya ce, "Matakin farko na cikar burinka shi ne kashe Yarima Yazid wanda babanku yake burin ya zama sarki. Idan ka kashe shi, ka taro min jininsa ka kawo min, zan haɗa maka siddabarin da zai karya tsafin karagar mulkinku. Abu na biyu shine zan haɗa ka da 'yan matan aljanu guda uku, kowace ina so ka yi mata ciki ta haihu. Biyu za su haifi maza, ɗaya kuma za ta ɗauki ciki amma ba zai zo da rai ba. To wannan da bai zo da ran ba shi ne muke buƙata, za a yi maka dabgensa ka cinye, shi kuma sauran biyun nan za a yanka su ka shanye jininsu. Idan ka yi haka ka zama sarki ka gama. Amma fa ka sani akwai wata caca bayan tiya wannan aljanin biyu, ni da kaina zan kashe su. Ɗayar za ta haifi ɗanta babu rai, za ka aure ta, za ku zauna zaman mata da miji. Bayan dogon lokaci za ta ƙara samun ciki, to ka sani idan ta tashi haihuwa za ta haifi ‘ya mace, to wannan ‘yar ita ce tukwici na, za ka fansar min da ita tun tana ciki. Bayan haihuwarta zan rene ta har zuwa lokacin da za ta zama cikakkiyar budurwa, inda ni ma zan cika nawa burin da ba zan faɗe shi duniya ta ji ba." Shiru ce ta ratsa na wani dogon lokaci kafin Yarima Haisam ya ɗago ya ce, "Kashe Yarima Yazid ya fi shaƙar numfashi sauƙi a gurina, amma sharaɗi na biyu ne abin jinjinawa. Ya zan yi na yi tarayya da matan aljanu bayan na kasance bani Adamu?" Dariya aljani Huddar ya sheƙe da ita ya ce, "Wannan ya fi kashe Yarima Yazid sauƙi ni a gurina. Ka tafi a daren nan ka je ka aiwatar da abin da na ce maka. Idan ka aiwatar ka jira na ɗan lokaci kamar sa'a 2. Ni da kaina zan sa a kawo maka kyawawan mata biyu, ba za su baka matsala ba saboda su dama 'yan hannu ne. Mun hora su saboda irin wannan lokacin. Ɗayar ita ce za ta baka matsala, 'yar wani babban sarkin aljanu ce ta Misira mai suna Nabil, ita kuma sunanta Najisha. Dole ka kwantar da kai ka siyi zuciyarta domin ita ta kasance hatsabibiyar gaske kamar mahaifinta ko ma fiye. Shigar da soyayya ka gare ta shine zai sa ta sallama maka komai. Idan ka yi amfani da ƙarfi za ta iya kashe kama. Ita ba ta da asara bayan ta haifi wannan yarinyar, ita ma muna da buƙatar jininta. Hakan zai sa ka samu ɗaukaka, ka zama kai ne mai mulkin babbar masarautar ƙasarku. Ƙin cika wannan sharaɗin ko sakacin ƙin yiwuwar ɗaya daidai yake da ka fanshe su da naka jinin." Masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Zamani, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Ni nake karanta muku. Ku kasance a shirinmu na gaba.